Sani sai ka ga saɓani masu yawa. Saɓani ana nufin abu fiye da ɗaya kenan, fiye da ɗaya. Ɗayan nan mai kyau shine wanda aka sani, to amma sai aka zo aka saba shi. To menene mafita a nan? Sai ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin. Ku dai ku bi sunnata da sunnan kalifofi na shiryayyu ɗin nan bayana. To wannan gaba ta uku kusan ta dunkula maka komai na alherin rayuwa. Bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene sunna ɗin? Muhaddisuna na ba da ta'arifin sunna da faɗi ta yanayin yadda aikinsu ya ba su dama, tunda aikinsu ya ba su dama su tattara ayyukan manzan Allah ne sallama su dawwana shi wuri guda. Don haka suka ba da ta'arifin sunna akan aqwalin nabi sallallahu wa af'alihi wa taqriratihi, daga kuma aka dawo ma aka yi bayanin wa sifatihi khulqiyya aw khalqiyya min qabl al-bi'tha aw ba'd al-bi'tha. Wato duk zantuka ma na manzon Allah sallallahu da duk ayyukan manzon Allah sallallahu da duk abubuwan da ya gani an yi ya tabbatar, da kuma siffofin manzon Allah sallallahu na halittar shi ko na halin shi kafin a turo shi a matsayin manzo da kuma ma bayan da aka turo shi matsayin manzo, duka wannan sun shiga cikin ta'arifin sunna a wurin muhaddisun, saboda aikinsu ya taɓa ko'ina. In ka koma wurin usuliyun, malaman usulul fiqh, su ma sun ba da ta'arifin sunna daidai da yadda daman aikinsu ya ba su dama, tunda su suna fitar da hukunce-hukunce. Don haka su ma suka yi kamar na muhaddisun, amma bai kai wancan faɗi ba. Suka tsaya a aqwalin nabi sallallahu wa af'alun nabi sallallahu wa taqriratun nabi sallallahu. Amma ta wani gefe? Ta wanda zai yiwu ya ba da daman ayi hukunci da shi. Nan ne ƙaidin abin na usuliyun. Domin ka kawo hadisi wanda ba a fitar da hukunci a ciki, kawai ka kawo siffa ce ta Annabi sallama, usuliyun ba za su yi aiki da wannan ba. Saboda menene? Kai Annabi sallama an ce yana da tsayi, kai kuma gajere ne. Kana so ka ƙara ma kanka tsawo don ka samu lada, ka yi kama da manzan Allah sallama. Shin akwai wanda yake mai kira a sunna da zai da wannan? Ashe ba za yi aiki ba da wannan ababin nan ta gefen ba da hukunci ga mutum. Kai ko da ga gashin manzan Allah sallama yakan bar gashin shi ya kwanta a ƙeyar shi. A nan aka ce wannan baya daga cikin sunna kai tsaye da zaka ce jama'a kowa ya bar gashi a kan shi ya riƙa kwantawa a ƙeyar shi. Aka ce wannan ɗabi'a ce da Annabi sallallahu wani lokaci kawai yakan yi, ko dan yanayin da ya samu kanshi, ko irin tufafin da ya ga mutanen garin shi na sawa, ko yanayin yadda gari suke. A Sheikh bin Usaimin ya ce in ma da a ce barin gashi ku a garinku yana nuna siffan miyagun mutane wanda ba su da hali mai kyau, to kai na wurin sabawa ma shine kusa da sunna. Kai ka saba musu ka aski shine kusa da sunna. Wannan baya cikin hukunce-hukunce ire-iren waɗannan. To su usuliyun sun tsaya a wanda zai baka dama a ƙulla hukunci da shi. To in muka zo mu ɗauki ma ta'arifin usuliyun mu tafi da shi misali. Su ko fuqaha'u abin da suka ba da ta'arifi akan sunna shine abin da ya zamo ba wajibi ba, ba farilla ba. Abin da ya zama ba farilla ba sai a bar shi wanda yake ƙasa da farilla.
To mu tafi a tarifin usuliyin misali. Tare da malaman tauhidi in suka ce sunna, so da yawa suna bayani ne akan tauhidin kai shi. Shi yasa suke wallafe-wallafe da suna as-sunna, as-sunna. To ala ayyi halin, wannan sunnan wacce aka yi mana umarni da mai riko da ita a wannan wasiya ta manzo Allah sallallahu alaihi, an gaya mana wahalar rukunta, an gaya mana wahalar rukunta, ba da sauƙi ba ne ɗaukanta. Kawai ka ɗauke ta ta zauna, ba haka take ba. A wani hadisi har ila yau wanda ya zo cikin Sunan Abi Dawud din daga Anas bin Malik, ya nuna mana girman sha'anin wannan sunna, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba mu labari zamuna suna nan zuwa. A wannan zamani ranakun haƙuri ne. Wanda yake da haƙuri akan sunna, as-sabir fihinna kalqabid alal jamr. Mai haƙuri wurin riko da sunnonin nan kamar mai riko ne da garwashin wuta. Wannan ya nuna wahalar rikewa. Gashi can an umarce mu har aka ce abu alaiha bin nawaji, mu riƙe sunnonin nan na manzo Allah sallallahu alaihi da haƙoran mu kankan, kar mu bari su. Wasiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi gare mu. Sannan kuma nan gashi an ce mai riko da wannan sunna kamar mai riko ne da garwashin wuta, kamar mai riko da garwashin wuta. Bari mu dan ba da misali kaɗan sai mu wuce wannan gabar. Mu ɗauki sunnan da ta zamo gama gari, don ita tafi sauƙi akan sunnan da ta zamo a ɓoye. Yanzu wacce ta zamo gama gari a gari kamar nan, an san cewa namiji ya kamata ya bar gemu a fuskar shi. A hadisin da Imam Bukhari ya rawaito na Abdullahi bin Umar da ya ba da umarni akan haka, cewa i'ful liha amma wan ku shawari, gemu ku cika shi, amma gashin baki ku rage ku cire, gwargwadon yadda masu sharhi suka. Idan ka bar gemu lokacin da kake matashi, ka taso shekara 10 wani abu, yawanci danginka sama su ne farkon wanda za su fara dankwafe ka. Me yasa ka bar gemu? Me yasa ka bar gemu? Wani bai bar gemu ba sai kai? Ba na son rashin kunya. Haka suke faɗi. Wasu ma cikin manya za su ce maka, ai kana tara musu shekaru, saboda su in ga ai su ne sama da kai, ko yin uwa ce ita ce ta haife ka, sai a tara mata shekaru tun daga ɗanta har da gemu. To ire-iren waɗannan shubuhohi mu a nan an daɗe da wuce su, alhamdulillah, amma a sauran wurare har yau wannan ƙadiyya ce. Haka mace da ta fara sanya hijabi shine sunna a tufafinta, aya ta yi umarni da haka. Nan sai ga an tasan mata, ba za ki samu miji ba. In kin kafe a ce kin cika tsatsauran ra'ayi, ko kai in ka kafe a ce ka cika tsatsauran ra'ayi, ka bar gemu. Ko tufafinka ka ƙi barin shi wuce idan sahu, saboda hadisai da dama da suka zo daga manzo Allah sallama akan haka. Izarul mu'min nisfu sa. Ga wancan da yake magana Allah ba zai kalle shi ba. Man jarra thawbahu khuyara. Ko wancan da yake maganar cewa ma asfala min al-ka'bayn fa fi nar.
Yi ƙoƙari kada ka bar tufafinka ya wuce idan ƙafa, sai ka zamo abin isgili, abin warewa daga al'umma, ka zamo daban, ka zamo gari fatuba lil ghuraba. To waɗannan misalan na bayar da sunnoni ne wanda suke sun zamo gama gari, saboda yanzu da wuya mutum a garin nan ya ce bai san waɗannan sunnoni ba ne, saɓanin waɗansu ƙauyuka. To idan ka kawo sunnonin da ba gama gari ba, abu iri ɗaya zai ƙara dawo maka, har sai ka gaskata cewa lallai mai riko da sunna kamar mai riko da garwashin wuta ne. Waɗanne irin sunnoni ne waɗanda ba gama gari ba? Cikin gama gari ma na tuna ga lokacin Jilsatul Istira da ake ta bugawa. A wannan ma bata kai ƙarfin waɗancan ba, tunda wannan tsanani ka batta ma a mustahabi, saɓanin waɗancan da suke akan wajen shi ne zance mafi inganci. Wa zai ba misalin sunnonin da ba gama gari ba ko koyayyu ga mutanen mu a nan yake? Na? Hajarul mubtadi. Malam Salman ya ce hajarul mubtadi. Lalle kuwa bai ta zo min zuci ba wannan, amma haka ne. Wa idza ra'aita alladhina yaquluna fi ayatina, Allah ya ce fa'arid anhum hatta yaqudu fi hadithin ghayr. In kun ga waɗanda suke kutsa ma ayoyinmu da banna, ku ƙaurace musu insha Allah har sai sun dawo wani abu wanda ba wannan ba. Kai sai ka ga yan bid'a suna yi, sai ka ƙaurace musu, to mutane ba za su bakka ba. A yanzu mujtama'an mu wannan bako ne a wurin ta, gaskiya ne. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Aisha, waɗannan su ne Allah yake cewa mene? Ula'ika allazina samma Allah fahdharuhu, wanda suke kutsawa suke ɗauko ayoyi mutashabihai, wallazina fi qulubihim maradun kenan. To wannan da ire-iren asaru da suke nuna yiwuwan hajar suna da yawa. Ga na asaru Abdullahi dan Umar da ya ci labarin 'yan ƙadariya, ya ce gaya musu ni dai Abdullahi bin Umar bari'un minhum, ba ni ba su. Suna da yawa irin wani. Ga na Abu Musa al-Ash'ari ya ji ciwo yana zaune gida, an ji mai ciwo, ‘yar uwan shi ta tsaga ihu da ta ga ciwo, ya ce na barranta daga wacce manzon Allah ya barranta daga gare ta, masu ihu lokacin musiba. Ga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da ta fushi da ɗanta ta ƙi magana da shi. Wane ne wannan ɗan? Ba wai sai ta tsuguna ta haife shi da kanta ba. ‘Yar ɗan ɗan ‘yar uwanta ɗanta ne. Ban ji ba. An yi saɓani ne? Ai sananne ne shi. Me zai sa ku yi saɓani a kai shi?
Urwa ne ta fushi da shi Abdullahi.
Urwatu bin Zubair, ai asararta da yawa waɗanda take fushi da su ta ce ba za ta yi magana da su ba, saboda Allah ba ta ƙarfin zuciya, tana da ƙarfin zuciya. In ta kulla ta ce ba za ta yi ba, to ba za ta yi ba. Akan zo a ba ta haƙuri wani lokaci. Allah ya ƙara mata yadda. Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha, uwar mu'mini ce. Ala ayyi halin da yake kuma ga ta yar Abubakar Siddiq. Wannan sunna ce ba kuwa wurin mutanenmu, sai a ganka mai mugun hali, mai mummunan ɗabi'a. Alhalin kai ka ɗauki addininka da muhimmanci ne, kana so ka tsira da shi.
To wannan misali da malam ya bamu mu je.